Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun yini cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Yau 15 ga watan Afrilun 2025, ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar zai kai ziyara aiki a ƙasarmu ta Nijar. Wato abin da muke so mu tuna kuma abin da muke so al'umma su gane shine tsakaninmu da Najeriya an samu babban takon saƙa wanda ba a taɓa samu ba tun bayan zawar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Wato wannan ministan harkokin wajen Najeriya yana ɗaya daga cikin mutane manya-manyan jami'an gwamnatin Najeriya waɗanda sun yi ruwa kuma sun yi tsaki wajen ganin cewa ƙasanmu ta Nijar sun kawo mata cikas, wajen ganin cewa ƙasanmu ta Nijar an yi yunƙurin tarwatsa ta. Wato wannan ministan harkokin wajen Najeriya yana ɗaya daga cikin mutanen da sun ba da gudunmuwa a ta wannan ɓangaren, wanda duka suka yi abin da suka yi, Allah Ubangiji bai ba su sa'a ba. Har daga baya ya zo ya dinga yin wasu kalamai ga mai girma shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani, inda yake cewa mai girma shugaban ƙasa ai bai ma san abin da yake yi ba, ya ɗauki ƙasar Nijar ya sa ta cikin wani hali, ya ɗauki ƙasar Nijar ya sa ta cikin wani mugun yanayi. Shi dai wannan dai mutumin dai da ke ƙoƙarin ya shiga ƙasarmu ta Nijar, wannan ministan harkokin wajen Najeriya, babu abin da bai faɗi ba akan shugabanninmu akan ƙasarmu ta Nijar. Sabida mi? Sabida mun barranta da mulkin demokaradiyya. Mun ce mu al'ummar Nijar ba mu ƙaunar mulkin demokaradiyya kuma ba mu san shi. Sabida haka ne ya jefe ƙasarmu da muggan kalamai, ya jefi shugabanninmu da miyagun kalamai. Yau gashi a wayi gari wai shi ne ke ƙoƙarin shiga ƙasarmu ta Nijar. To Maitama Yusuf Tuggar, abin tambaya a nan, menene zai kawo ka ƙasar da ba mulkin demokaradiyya take yi ba? Menene abin da zai kawo ka ƙasar da kun riga kun aibanta shugabanninta? Menene zai kawo ku wajen ƙasar da ba ta da kima a wajenku? Wannan duka ayoyin tambaya ne, domin mu al'ummar Nijar, ku mahukuntan Najeriya ba ku mai damu wani abu ba, domin mu al'ummar Nijar ba ku mai da ƙasanmu Nijar wani abu ba. To kuma yau a wayi gari a ce za ka tahiya wannan ƙasan, me zai kai ka? To don haka idan uwar ɗa ta mance, idan maye ya manta, Hausawa ke cewa to uwar ɗa ba ta mancewa. Kenan in duka ka mance abubuwan da kuka yi da ku da mahukuntanku na Najeriya, to mu al'ummar Nijar ba mu manta da su ba. Mu al'ummar Nijar ba mu manta da duka waɗannan abubuwan da kuka yi mumu ba. Kuna ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da gudunmuwa wajen yanke hasken wutar lantarki, wanda yarjejeniya ce ta ƙasa da ƙasa, ba yarjejeniya ba ce ta ƙungiya da ƙasa. A lokacin ba a ma san a yi wata ECOWAS ba, Nijar aka yi wannan yarjejeniyar da Najeriya. Amma kwatsam kuka zo kuka yanke ma ƙasar Nijar wuta, sabida mi? Sabida an yi juyin mulki. Kwatsam kuka ce a'a, kun rihe iyaka, sabida mi? Sabida Nijar ta yi juyin mulki. Kuma juyin mulkin da ya zo da abin al'ajabi da abin ban mamaki. Al'ummar Nijar suka ce inci mu muke nema mu hita daga turawan mulkin mallaka. To ku da kuke alaƙa da su da ba ku da wannan position kin, da kamata yi ku shahwa mu lahiya, tunda duka kun yi abubuwan da za ku musguna mu, kun yi abubuwan da duk ya kamata a ce kun yi iya ƙarhinku don ku ga ganin cewa kun durƙusar da shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki bai ba ku sa'a ba. Yau kuma a wayi gari Yusuf Tuggar za ka shigo ƙasar Nijar, me za ka nema wajen mutanen da ba su da abin da za ka zo ka nema wajensu?
Kar ka manta har ƙasar Rasha fa ka je kake magana cewa wai a bar sauraron waɗannan shugabannin. Haba, Yusuf Tuggar. Anya wani abin hankali zai iya ɗauka? Wannan duka muna maka tunatarwa ne da ka gane cewa mu al'umman Nijar ba mu mance da irin abubuwan da kuka ƙulla mu ba. Don haka muna kira ga shugabanninmu masu albarka waɗanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo mu su. Wannan bawan Allah ba mu ce a hana shi shigowa Nijar ba, amma dai idan ya shigo to a yi mishi abin da ya kamata a ce an yi mishi, a karrama shi iya gwargwado, kuma a saurari menene ya kawo shi, me yake so. Sannan a yi nazarin abin da za a iya tunani wanda za a iya ba shi amsa a kai. Domin ministan cikin gida ya riga ya yi wata magana wanda ya ce ƙasar Nijar a halin yanzu tahiyar da ake ba za ta lamuntar katsalandan ko tsoma baki na wata ƙasa daga ƙasar waje, ko da ma wata ƙungiya ce ta ƙasa da ƙasa ko kuma wasu ƙungiyoyi da ake ganin masu faɗa a ji a duniya. Ministan cikin gida ya yi wannan jawabin. Kenan don haka Maitama Yusuf Tuggar, ministan harkokin wajen Najeriya, muna so ka gane cewa a yanzu ƙasanmu Nijar mun wuce tsayawa a yi mu tsegumi ko kuma a dinga tsoma mu baki cikin harkokin ƙasanmu. Ba za mu lamunta haka ba, ba za mu kuma amincewa da haka ba, domin shugabanninmu ba su zo don haka ba. Shugabanninmu sun zo don al'ummar Nijar da ƙasar Nijar, mu ma ƙasanmu ta zama ƙasa cikakkiya a idon duniya, kamar yadda Allah Ubangiji ya sa ƙasanmu Nijar ta hasku a idon duniya, aka gane wacece Najeriya, aka gane wacece Nijar a idon duniya. To mu ma a wannan matakin muke so ƙasanmu ta Nijar mu girku tare da shugabanninmu da suka san zahin talakawan ƙasarsu, tare da shugabanninmu da suka san zahin al'ummar ƙasa. Wannan shine mun ce a saurare ka, kuma abin da ka zo da shi sai in an ga cewa har yana gyara al'ummar Nijar. Mun san bakin alaƙanmu da ku Najeriya kasuwanci ne, ku zo ku saye mu je mu sau, shi kaɗai ne abin da muke yi da ku. Domin bancin wannan ba mu da wani akwar da ku mai ƙarhi sai ɓangaren harkar tsaro, ko shi ma ƙasarmu ta Nijar mun hita daga cikin wannan sabida mun ga bai da amfani. Gara mu tsaya mu tsare ƙasanmu, mu tsare martabar ƙasanmu. Wataƙila ma akan wannan abin ne kake so ka zo ka yi jawabi. To wannan kuma an riga an huta.